Kotun sauraren ƙararrakin zaɓe da ke zamanta a nan Birnin Kebbi ta je hutu domin ba da dama ga lauyoyi su kawo ƙorafe-ƙorafensu kamin yanke hukunci. Kotun, yayin da ta dawo daga hutu, ta fara sauraren lauyoyin mai kariya na ɗaya, mai kariya na biyu, mai kariya na uku da kuma mai kariya na huɗu domin su bayyana hujjojinsu na ƙarshe. Haka ma lauyoyin dukansu sun yi kira ga kotun da ta yi watsi da ƙarar da ake yi ma hukumar zaɓe mai zaman kanta, Nasir Idris, Abubakar Umar da kuma jam'iyyar APC kan rashin ƙwararan hujjoji da rashin cancanta, inda suka ba da misali da shari'ar shugaban ƙasa da aka gudanar.
Ba a maganan cewa ya yi grade 2, shi bai ce ya yi grade 2 ba. Mun kawo magajin garin Gwandu da ya zo ya tabbatar cewa ajinsu ɗaya da shi da deputy governor, aji ɗaya suka yi. Shi ma bai yi jarabawan grade 2 a wannan shekaran ba, sai bayan wannan shekaran ya yi. Kuma shi ma kamar deputy governor, shi ma an ba shi testimonial.
A nashi bayani, lauyan mai ƙara, wato Michael Adoka mai darajar SAN, ya yi suka ga buƙatun da lauyan mai kariya na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu suka yi, inda ya kawo misali da hukuncin kotun ƙoli a matsayin nashi hujja.
Tabbatar bisa ga hujjojin da muka gabatar yau gaban kotu da bayananmu, wannan kotu ta gamsu da cewa lallai General Bande ya tabbatar da ikirari da kuma allegation ɗin da yake yi a wannan petition ɗin.
Su dai alƙalan guda uku waɗanda Justice Ofem Ekpen Ofen ke jagoranta, yayin da suke bayani ga kotun, sun ce za su sa ranar yanke hukunci kan shari'ar kamin 21 ga watan Oktoba, wanda shi ne rana ta ƙarshe da aka baiwa kotun. Daga Birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.